To alhamdulillah, masu kallo, na farko muna isar da godiyanmu da kuma taya murna da dukkan al'umman musulmi da zagaya wannan wata na haske, wato wata wanda aka haifi fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda mun san cewa a cikin wannan wata ne Allah ta'ala ya arzuta mu da samuwarsa. Saboda haka muna ma Allah ta'ala godiya da dukkan manyan-manyan malamai da kuma dukkan manyan-manyan al'umman musulmin duniya baki ɗaya da zawo wannan wanzo na rahama. Saboda haka muna taya al'umma musulmi da fatan Allah ya ƙara mana son manzon Allah da iyalan gidansa, ya kashe mu a cikin son su, ya tashe mu kuma tare da su cikin rahama da jinƙan Allah subhanahu wataala. Abu na gaba wanda za mu faɗa masu kallo shine cewa kamar yadda Hausa suke cewa nesa ta zo kusa. Sakamakon cewa mun ɗauki lokaci muna ta bahasi akan mas'aloli daban-daban tun da farko da muka kusan shekara 4 za mu ce mun ɗauko da bahasi abin da ya shafi hukunce-hukunce wanda ya shafi tun daga farkon abin da ya shafi taƙalidi da arwala da sallah da zakka da hajji da sauran kumusi da sauran dai hukunce har muka shiga ɓangaren mu'amaloli. To yanzu kuma za mu sake koma sakamakon cewa al'umma suna ta yawan tambaya cewa musamman dangane da mas'aloli wanda suke jarabtuwa da su yau da kullum. Saboda haka za mu koma baya mu yi maraji'a dukkan waɗannan abubuwa insha Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu iko da mu da ku baki ɗaya domin jin waɗannan hukunce-hukunce ko abin da ya hauka mu na ibada. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin tafiya akan farkon abin da ya shafi karatu akan fiqhu kenan insha Allah. Akar makalla, barka ku da shigowa cikin wannan fili.
Barkanmu dai Malam Abdullahi.
To akar makalla, sakamakon cewa an ja lokaci kuma mafi yawanci za mu ga cewa al'umman mu suna da buƙata dangane da abin da ya shafi ɓangare wanda ya shafi fiqhu, ma'ana abin da ya shafi hukunce-hukunce wanda suke tashi da shi musamman tun daga farkon cewa taƙalidi, ma'ana sannan kuma da magana akan arwala ya ake yin ta da makarantar Ahlul Baiti da dai sallah da sauran abubuwa da za su biyo wannan. To saboda haka muna so a yi mana maraji'a ko a yi bita mu koma mu yi abin nan ake cewa wai kamar yadda Laraba suke cewa al'ada ya faɗa, ma'ana a maimaita abu. To wata fa'idodi ne wanda suke domin faɗakarwa kuma da kuma maraji'a cewa mutum ya san cewa yake gabatar da ibadodin shi. Saboda haka insha Allah da fatan insha Allah za mu samu karɓa amsa waɗannan tambayoyi insha Allah. To abu na gaba wanda za mu so mu ji shine akar makalla, bayan kun yi muƙaddima dangane da cewa shin me ake nufi da shi taqalidi insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To, Malam Abdullahi, shi wannan al'amari da za mu shige shi kusan muna iya cewa ba maimaici ba ne.
To na'am.
Kasan shi fiƙihu yana da faɗi.
Ahsantu.
Idan ya zamanto cewa rayuwa gaba ɗayanta akwai riwaya wacce take sananniya ce kuma karɓaɓɓiya a makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shine innal waqi'ata la takhlu min hukmin.
Ahsantu. Na'am malam, ahsantu.
Ko kuma la takhlu waqi'atun min hukmillah.
Na'am, ƙwarai.
Babu wani abu da zai faru a rayuwa face akwai hukuncin Allah a cikinsa.
To.
Wato duk abin da ka gani a duniyan nan a rayuwa ta ɗan adam da zai yi, duk motsin da zai, akwai hukuncin shari'a.
To, Na'am.
Wannan yana daga cikin, in ka duba karatun da muka yi akan manzo sallallahu alaihi wa sallama, har muke faɗa ga waɗanda suke cewa ai manzon Allah akwai rayuwarsa da ba wahayi ba ko ba addini ba, a nan zai yi kaza zai kaza.
Wa alaihi wa Na'am. To.
Muka ce a ai mu a aƙida ta makarantar Ahlul Baiti babu wani motsi da mutum zai a rayuwarsa face sai kaga akwai hukuncin Allah a ciki.
Na'am malam. To.
Idan muka raba waɗannan hukunce-hukunce na shari'a guda biyar, ana cewa al-ahkamu shari'iyya ala khamsa, wato au khamsatun.
Na'am. To.
Su hukunce-hukuncen shari'a kashi biyar ne.
Ƙwarai.
Akwai alwajibu, akwai almustahabbu, akwai alharamu, akwai almakruhu, akwai almubahu.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Waɗannan abubuwa guda biyar, wajibi da mustahabbi da haram da makaruhi da mubahi, waɗannan abubuwa guda biyar gaba ɗayansu a rayuwar mutum, ko me ka kalle shi, ko me mutum zai a duniya, dole ɗaya daga cikin wannan hukunce-hukuncen sai ka tsince shi a cikin mu'amalar da mutum zai, sawa'un ibada zai, mu'amala zai, kowane irin motsi zai yi, sai ka samu cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce a rayuwar mutum.
Na'am malam. Kenan babu lokacin da za a ce lokacin za a shakata a
Babu lokacin da ba sunansa, wato kamar ana sawwara cewa kamar akwai wata rayuwa da mutum zai ya fita ba addini a cikinta.
Kamar yadda Hausa suke cewa wai a sakata a rawala.
To a shari'a ta musulunci, a mahanga ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, babu irin wannan a ce wai ga wata rayuwa da mutum zai a matsayinsa musulmi wai kuma a ciki babu hukuncin Allah.
To. Kenan kamar an ɗauke mai alƙalami.
Babu, dole kowane motsi da ya yi akwai alƙalami a tare da shi.
Na'am.
Illa iyaka ko dai a ce an rubuta masa zunubi, ko kuma a ce an masa uzuri sakamakon yanzu yana bacci.
Na'am. To. Allah.
Tun da yana bacci yanzu in kaza ya faru a cikin baccinsa ba za a rubuta masa zunubi ba.
Na'am.
Shi kansa kaga hukunci ne ai.
To. To akramakallah, ahsantum.
Ko kuma a ce a'a yanzu tun da bai balaga ba ba za a rubuta masa zunubi ba, ai kaga shi ma hukunci ne.
Ƙwarai.
Ko a ce yanzu tun da ba shi da hankali ba za a rubuta masa zunubi ba, kaga shi ma hukunci ne.
Na'am.
Ala ayyi halin Malam Abdullahi, shine cewa innal waqi'ata la takhlu min hukmin.
To. Hukuma. Na'am.
Babu wata waƙi'a, babu wani abu da zai faru a rayuwa, babu wani motsi a rayuwa face akwai hukuncin Allah a cikinsa.
Ya zai auku. Na'am. To.
Kana iya cewa kaza mai hukuncin sa ko kuma me yasa kaza, mu ce a'a, tana kai ne baka san hukuncin ba. Wala Allah da ka tambayi waɗanda suka sani da sun gaya maka, ko kuma sanin ka bai kai ba, da ka bi ma'abota wannan fanni ɗin da sun gaya maka.
Na'am. To. To.
To a bisa wannan tsari Malam Abdullahi, tunda ya zama mutum a motsi a rayuwarsa, idan abinci zai ci akwai hukuncin shari'a, akwai abin da yake aka ce mustahabbi ne kai haka, kaga hukunci na shari'a ne.
Akramakallah. Na'am.
Ko makaruhi ne kai haka a cin abinci, kaga hukuncin shari'a ne. Ko kuma mubahun ne kai kaza, kaga hukuncin shari'a ne. Idan tafiya yake yi, shi ma aka ce ga yadda hukuncin shari'a yake a tafiya.
Na'am. To.
Idan a kwance yake zai yi bacci, aka ce ga yadda za ka yi, ga adabu na kwanciya bacci. In mutum ya tashi daga bacci, aka ce ga adabu na tashi daga bacci.
Ƙwarai.
In mutum zai fita daga gida, aka ce ga yadda zai. Idan mutum ya dawo zai shigo gida, ga yadda zai. In mutum zai yi tafiya, ga yadda zai. In zai dawo daga tafiya, ya zai. In mutum zai tafi zai kasuwanci, ga yadda zai.
Na'am. Allahu akbar.
In zai siya, zai siyar, zai yi aikin gwamnati, zai riƙe wani mukami, duk abin da yake so ya yi akwai hukuncin shari'a.
To.
Za a gaya maka a wannan abin da za ka yi ga hukuncinsa kaza.
Hukuncin ka kaza. Na'am. To ba wa mutum ba ne kawai yayi abin da ya ga dama kenan.
Ko misali mutumin da ya ce zai yi kasuwanci, sai a gaya masa daga hukuncin shari'a kada ka ci riba, kada ka cuci mutane, kada ka yi kaza.
To. Na'am.
In ka siya an siya, in kai kaza cinikin ya ɓace, in kai kaza cinikin bai ɓace ba. Kaga irin waɗannan abubuwa ɗin da yawa kaga suna nan a cikin babu wani motsi da mutum zai face akwai hukuncin shari'a a ciki. To tun da haka ne, na farko shi hukunci na shari'a ya hau kan mukallafi.
Na'am. To.
Menene mukallafi? Shine mutumin da ya cika sharuɗa.
Ka fahimce ni ko? Na farko, hukuncin shari'a kan waye hau?
To, akan mukallafi.
Kan mukallafi. Ɗaya kenan. Shi mukallafin nan ya zama masa wajibi ya san hukuncin shari'a akan duk wani abu da zai yi. Shari'a mai muke nufi? Shari'a ta musulunci. Kai a matsayinka na mai bin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana da buƙatar ka ji yanzu wannan abin da za ka yi, ko me kake, ɗan siyasa ne kai ko ɗan me kai, kana da buƙatar hukuncin shari'a akan abin da kake.
To, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To.
Ko? To saboda haka, tunda haka ne, asalin maganar shine yanzu duk abin da za ka yi wanda akwai hukuncin shari'a a ciki, to kana da buƙatar hukuncin shari'a kafin ka aikata abin.
Na'am. To.
Domin idan ka zo ka aikata abin nan ba tare da sani ba, ba tare da sanin hukuncin shari'a ba, hakan rashin sanin ya sa ka bar wajibi, ka faɗa matsala, ka yi saɓon Allah.
Na'am. To. Inna lillahi.
Ko kuma rashin sanin ya sa ka aikata haram, kaga ka faɗa cikin saɓo, ka faɗa cikin mafsada, cikin ɓarna.
Ƙwarai. Mushkila.
So saboda haka a matsayinka na mukallafi, wajibi ne duk abin da za ka yi ka san hukuncin shari'a a kai. Shi ko hukuncin shari'a, duk motsin da za ka yi a rayuwarka akwai hukuncin shari'a a kai.
Kenan ba haka ba ne kawai.
Kaga kenan ashe da mutum musulmi, yanzu me mushkilan mu ta musulmai a duniya?
To.
Musulmai suna nan, musulunci yana nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da a ce musulmai sun yi ƙoƙari, sun ƙoƙarin sanin meye musuluncin, ya hukunce-hukuncen musuluncin na haƙiƙa waɗanda aka karɓo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka san su, suka iya fahimtar su, kafin su yi abu sun san hukuncin shari'a, da ba za ka samu mutum sunansa Muhammadu ba ya kashe mutum.
Sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi. Na'am malam.
Da ba za ka samu mutum sunansa Muhammadu ba ya raunata mutum.
Inna lillahi.
Da ba za ka samu mutum sunansa Muhammadu ba ya ci kuɗin wani. Da ba za ka samu mutum sunansa Muhammadu ba ya cuci wani.
Inna lillahi.
Saboda me? A matsayinsa na musulmi ya yi ƙoƙarin sanin hukuncin shari'a akan duk abin da zai yi, kuma ya yi ƙoƙarin kiyaye wannan hukunci na shari'a ɗin. Kaga abu biyu ya hau kanmu: mu san hukuncin shari'ar, sannan mu yi amfani da shi.
To.
Mu san hukuncin shari'ar, sannan mu yi aiki da hukuncin shari'ar.
A zana.
Inda za mu kasance haka, to da shi kenan menene?
Da mun
Da mun zama ababen kwatance waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama zai yi alfahari da su a ranar gobe kiyama.
inna lillahi. Alaihi wa sallam.
Malam Abdullahi, mun ce hukunci na shari'a wajibi ne ga mutum mukallafi ya san hukuncin shari'a akan duk abin da zai aikata.
To.
Yanzu tambaya, menene mukallafi? Mukallafi abu ne sananne, a gurguje za mu zo magana a kansa.
Na'am.
Shine mukallafi ana gaya wa mutumin da ya cika sharuɗa uku, shi ake ce masa mukallafi.
To. Ahsant.
Wasu sukan ce baligi mai hankali. A fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, ba kawai baligi mai hankali shine mukallafi ba.
Na'am.
Mukallafi shine baligi mai hankali kuma wanda zai iya abin da aka ɗora masa.
Ahsant. Ina akwai wasu sharuɗa da za.
Wato akwai sharuɗa guda uku: balag albulugu wal aqlu wal qudra.
Na'am. To.
Balaga da hankali da iyawa.
Iko. Na'am.
Mutum zai iya yin abu, yana da ikon yayi, zai iya yi.
Waɗannan sai sun kammala waɗannan.
Ƙudura. Idan aka rasa ɗaya daga waɗannan sharuɗa, yanzu babu takalifi a kan mutum.
To. Na'am. Bai zan mukallafi ba.
Saboda haka wannan sharaɗi na uku cewa at-taklifu bi ghairil maqdur mumtani, babu yadda za a yi Allah ya ɗora wa bawa taklifi, nauyi na shari'a, wanda kuma ba zai iya yi ba.
Na'am. Ahsant. To.
Duk inda aka samu gashi mutum baligi ne, mai hankali ne, amma abin da aka ɗora masa ba zai iya ba, to wannan takalifin ya sauka, za a kawo masa mafita a kai. Wannan a ƙa'ida ce ta usulul fiqhi na makarantar Ahlul Baiti, shine menene?
Ahsant. Baiti.
Ba zai yiwu a yi a ɗora wa mutum nauyin abin da ba zai iya ba. Ka gane? Imtina'u taklifi bi ghairil maqdur la'annahu qabihun.
Na'am.
Me yasa ya zama qabih? Li'annahu zulmun. Ba zai yi wa Allah ya ɗora ma abin da ba za ka iya ba. Misali, a ce Allah ya ce maka ka tashi sama, ka ce ya Ubangiji ba ni da fuka-fiki.
An san mutum kuma tafiya yake.
Kafin ce ne ya ka ce ya Ubangiji ba ni da fuka-fiki, da kai man fuka-fiki kamar tsuntsu da ni ma na tashi. Sai kuma a ce Ubangiji ya ce to tun da baka tashi ba sai ne maka azaba. Kaga bayan da za a yi hankali ba zai ɗauka ba a ce ba ka da iyawar abu, ba za ka iya abu ba, Allah ya ce ma sai ka yi, kuma in baka yi bai maka azaba.
A ce sai ka yi.
Shine qubuhu taklifi bi ghairil maqdur la'annahu zulmun, zalunci ne a ce an ɗora maka nauyin da ba za ka iya ba.
Na'am. Ƙwarai. Sosai.
Shi isa a wajen azumi ya aka ce idan mutum zai azumi sai ya waye gari a watan Ramadan sai ba shi da lafiya, ba zai iya azumin nan ba, sai aka ce kada ya azumin.
Akramakallah. Ƙwarai. Ƙwarai.
Kai a fatawar wasu maraji'u ɗin ma wannan akan mas'alar cewa annahyu anil ibadati yaqtadil fasad, cewa aka ce kada kai ibada iri kaza, to wannan hanin da aka yi maka idan baka ji ba ka aikata ibadar, to ibadar za ta ɓace. Ka ce yanzu mutumin da ba shi da lafiya kada ya azumi. To tambaya, idan ya zo ba shi da lafiya, yin azumin nan zai ƙara rashin lafiyar, ko zai ƙara zafin rashin lafiyar, ko zai hana rashin lafiyar ta warke da wuri? Sai aka ce kada ya azumi. To idan ya ce a'a ni sai na yi azumin nan, to idan ya azumin bai ba, saboda me?
Eh, ina jin.
Ai shi ba shi da ƙudura, ƙudura shari'iyya ake magana, ba shi da iko.
Kenan kuma ba shi ba ya cikin waɗanda aka ɗora ma sai ya.
Yawwa, ba zai iya azumin ba a hukunci na shari'a.
Na'am.
Yanzu Allah bai yadda kai azumin da zai sa ka rashin lafiya ba, bai yadda kai azumin da zai ƙara rashin lafiya ba, bai yadda kai azumin da rashin lafiya za ta warkewa da wuri ba.
Ta cutar.
Sai aka ce kakkai. To yanzu tun da an ce kakkai, to an hana ka, ba a so in ma kai bai yi ba. Saboda wannan ka'ida ta ƙudura, iko, iyawa, mutum zai iya yin abin da aka sa shi. Saboda haka sai sharuɗan nan guda uku sun cika sannan mutum ya zama mukallafi a fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait.
Sun karanta Allah.
Dan haka sharuɗan takalifi guda nawa ne, Malam Abdullahi?
Na'am.
Guda uku.
Guda uku ne. Na'am.
Na ɗaya balaga, na biyu hankali, na uku ƙudura, iko.
Na'am.
Wato me fasara ƙudura ne da Hausa?
Akramakallah, iko ɗin ne.
Iko ɗin ko ya zama na mutum iyawa zai iya yin abun.
Eh, yadda. Na'am. Ƙwarai.
Wannan shine ake magana shuruɗ taklif, sharuɗa na takalifi, sharuɗan da idan sun cika takalifi, nauyi na shari'a zai hau kan mutum kenan.
To. Akramakallah, wani zai ce nan wurin ba ku ambaci shekaru ba ko kuma abin.
Za mu yi bayani malam.
To.
Ai na ce balaga, na ce hankali.
Na'am. Akramakallah.
Ko tana yi wa mutum ya ce me yake nufi da hankali?
To, akramakallah sosai.
Ko ce haka ne ko?
Ahsant. Eh.
Za mu yi magana.
To.
Abin da ake nufi da balaga shine mun sha yin bayanin waɗannan abubuwan. Balaga, abin da ake nufi da balaga shine mutum ya kai wani mustawa a rayuwarsa ta yanda ya cika wasu sharuɗa na wannan ita balaga ɗin.
To.
Abubuwan ta yaya ake, ko kuma mu canza magana, me yaya ake gane cewa mutum ya balaga? Wannan alamar balaga guda uku ce musamman a fatawa ta da yawa daga cikin maraji'u. Duk da akwai waɗanda suka faɗi biyu, wasu in muka koma can wasu makarantu su ma sun faɗi abubuwa iri-iri, da masu cewa girman hanci ma yana daga cikin alamun balaga, da masu cewa fashewar murya gwangwarangwan yana daga cikin. Amma yanzu muna magana a nan a fatawa ta Sayyid Qa'id, Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, shine alamu uku ne balaga.
Hafizahullah.
Alamun balaga abubuwa guda uku ne, ko mu ce ɗayan uku ne.
To.
Abin da ake nufi ɗayan uku, duk wanda ya samu aka gan shi ga yaro, to wannan yaron ya balaga.
Na'am.
Ba za mu tsawaita magana a ciki ba, za mu shige ne mu huce saboda akwai maksad ɗinmu ko?
Na'am. Akram. Ahsant. To, ƙwarai.
Yawwa. Abu na farko, wannan babu bambanci tsakanin namiji da mace, shine cewa gashi mai kauri ya fito a marar yaro, namiji ne ko mace. Idan gashi mai kauri ya fito a marar yaro, to wannan alama ce ta ya balaga. Abin da ya sa aka ce a sha'arul khashin ko nabatu sha'arul khashin, fitowar gashi mai kauri, saboda tana iya gashi mai laushi ya fito Shekarun yanayinsa kuma bai kai a ce ya balaga ba misali, ko kuma ya ana zaton ya balaga ko bai balaga ba, sai ya zama na gashin ba mai kauri ba ne.
Mhm. To.
Kaga wannan alama ta farko, namiji ko mace wanda wannan alama ta fito masa, to ya zama baligi kenan.
Mhm.
Alama ta biyu al-ihtilam, ay khurujul mani, shine mafarki.
To. Na'am. Mhm.
Idan ya mafarki sai mani ya fita a tare da shi, to wannan shi ma alama ce ta cewa ya balaga.
Mhm.
Alama ta uku shine a wannan alama ta ɗaya da ta biyu da muka faɗa babu bambanci tsakanin namiji da mace.
Duk tare suke tafiya.
Namiji idan mani ya fito masa, ya mafarki mani ya fito masa, ko mace haka, to shi ma shi kenan ya zama baligi. Alama ta uku shine ta ɓangaren shekaru.
Mhm.
Ta ɓangaren shekaru, namiji yana bala idan na farko alama ta farko bata bayyana gare shi ba, gashi bai fito masa ba.
Mhm.
Alama ta biyu bata bayyana gare shi ba, bai mafarki ba, to a nan idan ya cika shekara 15 ta watannin musulunci, to yanzu ya balaga.
To. To ƙamari kenan.
Yarinya mace ita kuma idan ta cika shekara 9 ta watannin musulunci, to ta balaga.
Mhm. To.
A nan za ka ga shine Sayyid Sistani ma yake cewa shi kawai alamar balagar mace a gurinsa alama ɗaya ce.
Mhm.
Wacce ce? Shine kawai ta cika shekara 9.
To.
Saboda abin da suke aunawa wasu bisa binciken da ya kai shi, za ka ga cewa wala Allah in ana magana al'ada ne, jini matuƙar yarinya bata, in dai jinin al'ada ne, to matuƙar bata ɗora akan shekara 9 ba, ba zai fito mata ba.
Mhm.
Duk jinin da mace ta gani kafin shekara 9 ba sunansa al'ada ba a hukunci na fiƙihu. Ita kuma kamar yadda ka sani, al'ada jini na haila a hukunci na fiƙihu ba al'ada takwiniya ake magana ba, al'ada a shari'iyya, wato jini na haila amma na shari'a.
Mhm. To. To.
Tana iya yiwa takwinan a aikace, watakila likitan aka je aka auna a ce ai wancan jinin da ya fito masa ai shi ne dai irin wancan kaza, amma a shari'a ba wannan ake magana ba.
To.
Na hukunci na shari'a duk jinin da ya fito kafin shekara 9 to ba sunansa jinin al'ada ba, ko kuma mu ce ba shi da hukuncin jinin al'ada.
Ba na al'ada. Na'am. Gina al'ada. Na'am.
Ka ji wannan ta ɓangaren mace da namiji kenan ta ɓangaren shekaru.
Na ji wannan gabata. Mhm. Mhm.
Don haka yanzu duk yaron da ake tsammanin wai ya balaga ko bai balaga ba, ta balaga ko bata balaga ba, sai ake tsammani kuma ba a ga ɗaya daga waɗannan alamomin ba, bai kai shekara 15 ba, ba ta kai shekara 19 ba, ana zaton mani ya fito mata ko bai fito mata ba, ya fito masa ko bai fito masa ba, ana tsammani.
Mhm. Mm. Da kai shekara 9. Na'am malam.
To ba a gina hukuncin balaga a kan zato, sai an sami yaƙini ko dai waɗannan alamu sun bayyana, ko kuma ta cika shekara 9, ko kuma shi ya cika shekara 15 a hukunci na fiƙihu na makarantar Ahlul Bait.
To. Na'am. Shekara 15. Na'am.
Wannan kuma shekara 15 ɗin da yawa daga cikin maraji'u musamman na wannan lokaci namu za mu ga suna akan wannan magana ɗin.
Mhm. Okay. Mhm.
Sannan Malam Abdullahi, a abu na gaba da za mu ga za mu ƙara nuni a kansa shine, shi ma ko a watan azumi mun yi bayani akan wannan abun, shine bambanci tsakanin da yawa mutanenmu yawanci za a haife shi sai a je ai takarda haihuwarsa an rubuta ta da shekarar bature ne.
Akramakallah. Mm, ƙwarai.
Haka ne ko? Sai yawa mafi yawanci in an haife shi a asibiti ko a wani guri, inda za a yi masa certificate na haihuwa, za a ga an rubuta masa da
Mafi yawanci haka ake. Takarda. Mhm. Mhm. Ta miladi.
shekarar ta miladiya. To a wannan shine mun sha faɗa cewa bambanci tsakanin shekara ta kamariya, ita ce wanda muke lissafta su watannin musulunci daga Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Hijja, ko waɗannan watanni guda 12 na musulunci da su ake yin lissafin shekarun balaga na mutum, ko kuma mafi yawancin abubuwa hukunce-hukunce na musulunci an aka gaya maka a lissafa da wata, to ana lissafi da watanni ne na kamariya waɗanda suke mukan ce watanni na larabci ko watanni na musulunci.
Na'am malam. Na'am. Na'am malam.
Ala ayi halin, su kuma watanni na musulunci sun gazawa watan shekara ta musulunci ta gazawa shekarar bature da kwana 10, suka ce ma har da awa 21 da sakan 12.
Mhm. Mhm. To na'am akramakallah.
Shekarar musulunci ta gazawa shekarar bature da kwana menene Da kwana 10 da awa 21 da sakan 17.
Mhm. Mhm. Kwana.
Ma'ana yanzu in ka ɗauki shekarar Bature, aka ce yanzu mutum shekararsa ɗaya, to ka cire kwana 10
A cikin wannan.
Yauwa, lissafi na ta gaza ɗin daidai ne ko?
Na'am.
Idan aka ce yanzu mutum kwanakin sun gaza akan waɗancan, wato kwanakin shekara ɗaya a shekarar Bature sun fi yawa akan shekara ɗaya na watanni na kamariya.
Kenan ta rage. Na'am.
Idan aka ce yanzu mutum an haife shi a 1st January, yanzu idan wata 1st January ta zo, shekararsa ɗaya kenan a shekarar Bature.
Akramakallah.
Amma a shekarar Musulunci, saboda kwanakin ba su kai waɗannan yawa ba, in ka cire kwana 10 da awa 21 da sakan 17 a shari'ar Bature, to shine shekara nawa?
Yanci sun rage. Akramakallah.
Shine shekara ɗaya a shekara ta Musulunci.
Shekara ɗaya.
A haka a haka, shi isa wasu ba su faɗi wannan minti 21 da sakan. Kawai aka ce kawai yanzu shekarar Bature ɗin nan, aka ce wani shekararsa 10, to ka cire 10 sau 10.
Akramakallah.
In aka ce wane shekararsa 15 a shekarar Bature, to ka cire kwana 10 sau 15. Ka gani, zai baka wannan abin da ya rage shine shekarunsa 15 kenan a shekarar Musulunci. A taƙaice wannan kenan.
Na'am.
Kaga hanyar lissafin ba ta da wuya.
Na'am, ba ta da wahala ga wata malam da sauƙi.
Haka ne, Malam Abdullahi? Yauwa, lissafin ba shi da wuya.
Kuma gashi ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To babu laifi insha Allah, ya yi kyau.
Eh, insha Allah mun dawo kenan sai ya zama an dasa kenan insha Allah.
Na'am, babu laifi.
To masu kallo, za mu sake tafiya hutu saboda lokaci yayi, da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillahi, muna godiya sosai ga Alhaji Mustapha Gadon Kaya da wannan bege na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da fatan Allah ya ƙara mana son ma'aiki da iyalan gidansa. Masu kallo, muna fatan ba a manta ba inda malam yake yi mana bayani dangane da abin da ya shafi musamman baligi ko baliga ko makallafi da larabci da ake ni faɗi. Saboda haka za mu tafi wajen malam mu ji sharuɗa da suka hau kansu, daga wani lokaci ne za su zama cewa alƙalami ya fara aiki kansu ko kuma shari'a tana duban su matsayin wanda ɗin da suke makallafai insha Allah. Malam, kun ɗauko bayani ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. To babu laifi, bayanin da muke shine cewa dukkan wani mukallafi wajibi ne a kansa ya san hukuncin shari'a akan dukkan abin da zai aikata a rayuwarsa.
Yawwa, insha Allah.
Saboda babu wani motsi da mutum zai a rayuwarsa face akwai hukuncin Allah a ciki.
Na'am.
Muka ce to tunda mukallafi ya waje bai san hukuncin shari'a, me ake nufi da mukallafi? Muka faɗi cewa mukallafi ɗin nan shine wanda alamun balaga, ɗaya daga cikin alamun balaga guda uku suka bayyana gare shi, ko dai fitowar gashi, ko dai fitar mani, ko kuma namiji shekara 15, ko kuma mace ta shekara 9.
Na'am.
Ya ake gane shekarun nan? Muka ce kwanakin shekarar Musulunci sun gazawa kwanakin shekara ta Bature. Duk shekarar Bature guda ɗaya, ka cire kwana 10 daga cikinta, wasu suka ƙara awa 21 da kuma sakan 17, cewa wannan shine.
Na'am.
Amma kaga wannan lissafin wannan, kaga ba abu ne mai sauƙi ba.
Akramakallah.
Ala ayi halin, kwana 10 ɗin nan in muka lissafta, to kaga ya ba mu kenan shekarar Musulunci. To duk mutumin da duk wanda ɗaya daga cikin wannan alamu suka hau kansa, ya zama yana da kaga ya balaga kenan.
To.
Idan ya balaga ɗin nan, ya zama yana da hankali, ko in yana da hankalin nan, ya zama yana da ƙudura.
To.
Ƙudura shine zai iya yin wannan abin da aka sa shi.
Zai iya gabatar da waɗannan abubuwa. Na'am.
Idan ba zai iya ba, kaga babu takalifi kenan.
To.
Wannan kaga janibin kenan. Kaga yanzu mun yi magana menene akan balaga.
Na'am. Akan
Da aka ce kuma ya zama mai hankali, me ake nufi ya zama mai hankali? Ya zama cewa yana da hankali, ƙwaƙwalwarsa yana iya fahimtar menene hukunce-hukuncen shari'a da za a nuna masa.
Na'am.
In aka ce Allah ya ce a yi kaza, a yi kaza, ya fahimci me ake nufi.
Na'am malam.
Haka ne ko? Wato zai iya idiraki ya fahimci abin da ake nufi da hukunce-hukuncen shari'a.
Ƙwarai. Ahsant.
Saboda haka mai hankalin da ake magana a shari'ance tana iya yiwa a gurin masu psychiatrist su ce wannan yana da matsalar ƙwaƙwalwa.
Akramakallah.
Haka ne ko? Amma a shari'a mai ake nufi da mai hankali ta wannan ɓangaren shine ya zama yana fahimtar al'amura na shari'a.
Abin da Na'am.
Ko in an ce kaza haramun ne, ya fahimci me ake nufi, kaza ya kamata, ya halatta, ya fahimci me ake nufi, sallah ya fahimci me ake nufi.
Mhm.
Wannan shine iya gwargwadon hankalin da ake magana.
Da ake magana.
Ba ana nufin ya zama wani gifted ba, wani talent ne ya iya, yana da kaifin ƙwaƙwalwa, kaifin fahimta, ba irin wannan ake nufi ba.
Na'am, sant. Gafarta malam. Mm. Ƙwaƙwalwa. Mhm. To, na'am.
Yauwa. Abin da ya shafi kuma iko shine mun yi bayani akan iko. Iko din ne ya zama abin da aka dora aka ce ayi zai iya. Mun ba da misali da azumi, haka ne ko? Muka ba da misali sallah ma.
Mhm.
Sallah ana yin ta a tsaya a tsaye, a yi kabbara harama, a yi karatu, a yi ruku'u, a yi sujada.
Mhm.
Sai mutum larura ta kama shi ba zai iya tsayawa ya sallah a tsaye ba, ba zai iya yin sallah a zaune ba, to zai iya yin sallah a kwance.
Mhm. Mhm.
Ba za a ce a yanzu sai ka daina sallah ba tunda yanzu ba ka da lafiya har sai lokacin da ka warke ka iya zama. A'a, zai yi sallah din amma a yadda jikinsa zai iya. In ba zai iya sallah a tsaye ba sai a zaune, sai ya sallah a zaune.
To, a nan ne aka mai sauƙi kenan.
Yawa, kaga yanzu tunda ba zai iya tsaya ba sakamakon larura, to ba a ce wajibi sai ka tsaya ba.
Akar makalla, na'am malam.
Yanzu ita wannan tsayuwa din ta saraya saboda me?
To,
Saboda babu ƙudura.
to ba ana ne an ɗauke mai ba kenan.
Idan ba zai iya zama ba, idan ba zai iya zama ba, ita ai sallah da kake gani, sallah ɗin nan la yutraku salatu bi halin min al ahwal.
Akar makalla. Na'am. To.
Babu wani yanayi da aka ɗauke wa mutum sallah.
Mhm.
Illa iyaka sallan nan idan za ka iya tsayawa sai ka tsaya da jikinka, in ba za ka iya ba ka yi a zaune, in za ka iya yi a zaune ka yi, in ba za ka iya ba ka yi a kwance.
Na'am. Duk an sa.
A kwancen in ba za ka iya ba ka yi ima'i, ka motsa idonka, in ba za ka iya motsa ido ba ma ka yi a zuciyarka.
Allahu akbar. Na'am malam. Duk an sassau, duk cikin sauƙi ne.
Ka gani ko? Duk an duk kawai duk abin iya shi isa ka gani, kaga qubuhu takalifi bi ghairil maqdur.
Na'am.
Ka gani ko?
To, akar makalla ƙwarai.
Yawwa. Sannan abu na gaba, yanzu kaga mun ji menene balaga, mun ji me ake nufi da hankali, sannan kuma mun ji me ake nufi da iko, ƙudura, iyawa ko?
Mm. Mhm. Na'am. Iko, na'am malam. To, na'am.
Na'am.
To akar makalla, kafin mu tafi abu na gaba, nan kun zano wurin musamman wurin da kuka kawo bayanin lissafi cewa yarinya ta shiga shekara 9, shi kuma namiji ya cika shekara 15. To a nan wurin kamar su auliya waɗin shi makallaf su za su tahi da wanga lissafi su tsina tsariya, ko shi makallafin ne ya zama wajibi kan shi ya san waɗannan kenan?
To kaga yanzu mutumin da aka zo aka haife shi, kaga ashe ba shi da ƙudurar da zai lissafta wa kansa yau an haife ni kaza.
Akar makalla. To.
Kaga wazifa ce, haƙƙin ɗa ne akan iyayensa su kiyaye masa wannan lokacin.
To.
Yayin da aka haife shi su rubuta an haife ka kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza, ta yanda duk lokacin da ya wayi gari shekarun nan suka cika za su ce masa to daman tun kafin shekarun balagan su kammala za su ringa nuna masa tarbiyya, suna nuna masa ayyuka na ibada, koya masa azumi, koya masa sallah, koya masa abubuwa daban-daban, ta yadda lokacin nasa yana yi za su gaya masa to fa yanzu kai ka kai shekara ta taklif, ka zama mukallafi, saboda haka wajibi ne ka kiyaye gashi kaza kaza, irin wannan.
To. Na'am, asante. Mhm. Mhm. Tuna bibiya. To. Mhm. Mhm. To. Na'am. Mhm. Na'am.
Ka gani ko?
Mhm.
To yanzu Malam Abdullahi mun ji wannan ko?
Asante. Mun ji wannan gaba mana. Mhm.
Kaga ai mutum zai iya tambaya, to yanzu ni yanzu idan ina son hukuncin shari'a nan ya zan yi?
To.
Yanzu dole sai na daina kasuwanci, na ajiye kasuwanci na, na tafi makaranta, na ɗau littafi, na ajiye ne ta karatu ne karatu.
Mhm.
In haka ne kowa ya koma makaranta, to wa zai kasuwanci?
Mhm. Mhm. Akar makalla.
In kowa ya koma makaranta ba zai kasuwanci ba, a ce kawai ana ta karatun fiqihu, ana ta karatun abubuwa, ko zai yi wa ai haka?
Mhm. Mhm.
Kaga ba zai yi ba.
Mhm.
Da aka ce ai hanyar nan ai ba haka take ba.
Duk ma'aikata da a bari. Mhm. To.
Shi abin da ake nufi shine cewa kafin na faɗi kashe-kashen mutane shine mutum alal aƙalla a rayuwarsa duk abin da zai akwai waɗanda suka sani, sai ya tambaye su zan yi kaza, me hukuncin wannan abin, sai su gaya masa.
Mhm. Na'am malam.
Ka gani ko?
Mhm.
Wannan kenan. Amma Malam Abdullahi, dangane da yin amfani, dangane da aikata hukunce-hukuncen shari'a, sanin hukunce-hukuncen shari'a, mutane sun kasu zuwa kaso uku.
Akar makalla. To.
Kashi na farko shine akwai mutum ya zama shi akan kansa mujtahidi ne, Kashi na biyu mutum ya zama muhtaɗi ne. Kashi na uku mutum ya zama muƙallidi ne.
To akramakallah bil kathar.
Kaga muƙallid ya zama muƙallid, mai yin taƙalidi.
Na'am, Na'am. Ahsant.
Mutum zai tambaya me ake nufi da mujtahidi, me ake nufi da muhtadi, Me ake nufi da menene muƙallidi.
Ahsant.
Malam Abdullahi, idan muka zo wannan magana zaka ga an muka ce mu yanzu a fiqihu na makarantar Ahlul Baiti a duniya ta Shi'a Imamiyya,
To. Na'am malam.
ƙofar ijtihadi a buɗe take.
Na'am.
Lam yansadda babul ijtihad.
To akramakallah.
Ƙofar ijtihadi ba ta rufe ba. Allah ya buɗe ta, manzon Allah ya buɗe ta, imamai sun batta a buɗe.
Na'am malam. Akramakallah.
Saboda haka babu wani makhluki har Allah ya naɗe duniyarsa da zai fito ya ce an rufe ƙofar ijtihadi.
To.
Malam Abdullahi, wannan zai ɗauke mu wata 'yar gajeriyar magana cewa ya aka yi aka wayi gari duniyar musulmi ta zamanto ta ƙayyade mutane da cewa yanzu kawai mazhabobin da a ƙasashe aka yadda da su mazhaba guda huɗu ce.
Akramakallah. To. To.
Ta farko Hanafiya, sai Malikiya ta biyu, wannan tartib zamani kenan.
Na'am malam.
Hanafiya ta farko, ko sai menene Malikiya, sai Shafi'iya ta ƙarshe a tartib na shekaru, ta ƙarshe shine wane ne?
Malikiya. Na'am.
Hambaliya.
To akramakallah.
Mafi yawancin duniyar musulunci an ƙayyade mutane da waɗannan mazhabobin guda huɗu.
waɗannan.
Duk mafi yawancin gurare in ka je duniyar musulmi sai ka ga mutane an ƙayyade su, ko dai a ce musu su Malikawa ne, ko a ce musu su Shafi Hanafawa ne, afwan, na farko, ko a ce musu Hanafawa ne, ko Malikawa, ko Shafi'awa, ko Hambalawa.
To akramakallah.
Amma fa ina 'ya'yan ɗakin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama?
sallallahu alaihi Na'am Akramakallah.
Yanzu menene za mu amsa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama gobe kiyama? Annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa itrati ahla baiti. Alfaz mukhtalifa li hadhihi riwaya. Lafaza daban-daban. Annabi ya ce yanzu zan bar duniyan nan. Wata ruwa ya ce an kusa a kira ni, ma'ana na kusa in mutu in bar duniya, na kusa in yi wafati. In na yi wafati ɗin nan, ya za a yi a koma ga Allah a yi addinin nan yadda yake so, a san aƙida, a san hukunce-hukunce? Annabi ya ce a riƙe Ahlul Baiti da Alƙur'ani.
Inna lillahi.
Ya aka yi aka waye gari yanzu duniyar musulmi bata san Ahlul Baiti ba, bata san fiqihun Ahlul Baiti ba. Idan ka zo kana bayanin fiqihun Ahlul Baiti, ka zama bako, ka zama garib, ka zama ka zo da sabon abu.
Abin kallo.
Alhali su annabi ya bari abinda suke akai shine tun na annabin nan. Ya aka yi wasu abubuwa suka same mu sabanin waɗancan?
Malam, sai kun yi bayani malam.
Kaga akwai ban mamaki a cikin wannan.
Akwai buƙata a yi bayani akan wannan janibi.
To ya kamata ne mu koma mu tambayi kanmu. Daga kai magana ce wannan ba fatawan Maliku ba ce, ba fatawar Shafi'i ba ce, ba fatawar Abu Hanifa ba ce, ba fatawar Ahmad dan Hambali ba. Za ka ga guri da yawa ka ji an ce ma ai Ahmad dan Ahmad ya ce kaza, ko Maliku ya ce kaza, amma ina Sadiku?
Inna lillahi, ina Baqir?
Ina Baqiru?
Akram
Ina Hasanu? Ina Husainu? Ina Ali Zainul Abidina?
Inna Ya Allah.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
La quwwata illa billahi. Ya Allah.
Me za mu amsa wa annabi gobe kiyama da wannan? To saboda haka Malam Abdullahi, wannan siyasa ta yi aiki.
Akar makalla.
Ana magana lokacin Abbasiyawa an waye gari, tunda daman ba abu Ahlul Bait ba.
Kenan wata daula ce ma.
Yauwa, daula ce bayan Banu Umayya. Abbasiya suka tunkuɗe Banu Umayya suka hau.
To.
A zamanin wani sarki daga sarakuna.
Ƙwace ma ake kenan Malam.
Na'am.
Kenan ƙwace ake tunda kun ce aka tunkuɗe.
Shine yanzu yauwa, mu tsallake wannan abin da Malam Abdullahi, mu shiga sulbin mawdu'in da muke faɗa.
Na'am, akar Na'am, malam. Na'am.
Sai ya zama an ya zamanto cewa an zo an keɓance wannan al'amari. An akwai maganganu guda biyu a lokacin tunda muka in ka lura tun da lokacin Abbasiyawa an ta saboda daman an manta da addinin sunnar annabi.
Kamar an ƙayyade.
Imam Husaini da ya fito me ya ce? Ta ce inna sunnata qad umitat.
Inna lillahi.
An kashe sunna. Wa innal bid'ata qad uhwiyat, an raya su biɗa.
La hawla wala
Tun a lokacin Imam Husaini, kafin nan Anas ɗan Maliku yana cewa ai har sallah aka canza, sallar da ake kullum an canza ta.
Wadda tare manzo Annabi,
Ka gani ko? To da aka tafi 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 lokacin Abbasiyawa an daɗa samun yawaita na aƙidu daban-daban sun shigo cikin al'ummar musulmi. Waɗancan murji'a ne, waɗancan mu'tazila ne, waɗancan kaza ne, waɗancan karramiya ne, abubuwa dai hashawiya ga su nan aƙidu daban-daban a ciki sun shigo cikin addini.
Inna lillahi.
Su iyalan manzon Allah da aka faɗa annabi ya ce abi, an shigo da magana cewa wai yanzu su ne ma aƙidarsu take samammiya, fararriya.
Alawiya.
An kafirta masu bin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To da ba su ɗasa da gwamnati kenan.
Aƙida wasu suka bayyana masu cewa Allah jiki ne, masu sifanta aƙidu iri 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 iri. To a wannan lokaci zaka ga lokacin Ma'amun inda ya ringa ƙoƙarin haɗa Imam Riza da muƙabala da mutane. Haka ne ko? To tafi tafi dai aka waye gari sarakuna maganganu biyu ne.
Haka ne ma.
Wasu suka ce me isa aka taskance aka iyakance mazhabobi sai guda huɗu? Shin mutane ne suka waye gari kawai suka zaɓi ba mazhabar da suke so su yi sai menene?
Sai waɗannan.
Sai mazhabobi guda huɗu. Ko Allah ne ya ce babu daga yau al-yawma akmaltu lakum dinakum bi arba'ati mazahib?
Ko wasiya ce. To aka Na'am mana.
Ko ba haka bane? Allah ne, ba Allah ne ya faɗa ba misali, ba manzon Allah ya faɗa ba, ba maganar Allah, ba manzon Allah. Ko illa iyaka an waye gari wasu suka ce ai yayin da sarakuna na Abbasiyawa suka ga ba su fatoyi sun yawa.
To.
Wasu ra'ayin farko suka ce fatawoyi sun yi yawa, da fatawoyin nan suka yi yawa sai aka ga cewa to ya kamata a rage fatawoyin nan, a rage fatawoyin nan.
Fatawoyin nan.
Sai aka taskance abin ya zama an ɗora wa mutane mazhabobi guda huɗu. Bi mururin zaman a tafi tafi tun da gwamnati ta hana kowa in kai motsi idan ba ɗaya daga cikin mazhabobin nan kake ba, ba za a karɓi shaidar ka ba, ba za ka ba da sallah ba, ba za ka yi alƙalanci ba, ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi ba abin da ba za a lissafta ka a cikin al'ummar musulmi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma su iyalan annabi, inna lillahi.
A haka aka ringa yaran daman babu ba iyalan gidan manzo. Wasu suka ce a wai dan a haɗe kan wasu malamai da yawa da suka yi bincike suka ce lallai wato dalilai ne na siyasa. Dalilan siyasa shine an waye gari sarakuna ba sa son a saba musu, kuma har yanzu haka ake. Masu mulki suna son da abin da suka yi sai su saka malamai a gefe, sai ka saka malamai a gefe, sai malamai su zo suna cewa bai halatta a yi wa shugaba kaza ba, Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula ulil amri minkum, ku bi Allah ku bi manzansa kuma ku bi shugabanninku, sai a dankwafe mutane.
Gwamnati an sani, A ce sami ina wa da na'am mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ita gwamnati waɗannan malaman take so.
A irin su ne suke so.
Yauwa, to saboda haka shi yasa suke cewa an yi haka sai aka dankwafe, aka ce to yanzu akwai kissoshi da aka kawo cewa wata kissar take cewa ai a lokacin nan sanyawa aka yi. Aka ce duk wanda yake yanzu gwamnati tana yin rijistar mazahaba addini.
To akram ahsan.
Yanzu ba wanda zai yi mazahaba sai wacce gwamnati ta yi mata rijista. In gwamnati ba ta yi mazhabar ka rijista ba, to ba za a yi maka ba za wannan mazhabar za ta zama haramtacciyar mazhaba ce.
Zai ka daina bauta Allah. To akan makalla.
Saboda haka aka ce to shikenan, duk wanda bai zo da kuɗi adadi aka faɗa masu yawa, dinarori masu yawa, ko a yanzu aka lissafa kuɗin da yawa.
Inna lillahi. To akan makalla.
Kafin ce ni ko?
Na'am.
Kaga bi ɗabi'atul hali waɗanda gwamnati take so ana iya ba wa mutane kuɗi su kawo, su ce to yanzu mun kawo kuɗi shikenan, sai a ce gwamnatin ko is registered, ko ba haka bane?
Kalas. Maka, tauƙi. Na'am, malam.
Yanzu gwamnati ta yarda da ita.
Ahsant.
Haka ne ko? Saboda haka sai aka samu Malikawa suka kai kuɗin nan, Hannafawa suka kai kuɗin nan, Hambalawa suka kai kuɗin nan, Shafi'awa ma suka kai kuɗin nan. Aka ce Shi'a Imamiyya a lokacin Sayyid Murtaza.
Allahu akbar. Na'am.
Sayyid Murtaza ɗaya daga cikin manya-manyan fuqaha uqudama'u na makarantar Ahlul Baiti, wanda ya faɗi shahararren baitin nan ko na raddi ga Abul Ala'il Ma'arri, wanda waɗanda malamai na sunna ma da dama sun nakalto baitin nan, amma saboda kada su faɗi daga wa yake sai suka ɓoye sunan, sai a ce farudda.
Malam. Allahu akbar. To akan akan makalla.
Kaza.
To Allahu tadlis yani inna lillahi.
Izzul amanati aglaha wa arkhasaha dhullul khiyanati fafaham hikmatal bari.
Aha.
Ka gani ko?
Allahu akbar, masha Allah.
Lokaci to wannan Sayyid Murtaza aka ce shi ma ya shiga ya fita.
Da yadda za a gani.
To maganganu biyu ne, wasu suka ce ai su Shi'a sun san akwai da sisa, akwai makirci ta a ce yanzu an yi wa mazhabobi rijista.
Malam, yanzu ga ko fati fati malam yanzu ai haka nan ne.
Yanzu yawa yanzu idan Shi'a ce da aka yi wa mazhabar ta rijista da sunan mazhabar da gwamnati ta yarda da ita, yanzu shikenan za a sa malaman Shi'a su rubuta wani abu ko su faɗi wasu abubuwa da za su ƙarfafa azzalumai, da za su yabi azzalumai. Nan gaba 'yan baya in suka zo daga kai magana sai a ce ga abin da ainihin cin asali ƙudama na Shi'a, abin zai koma haka shine mazhabar Shi'anci.
Suka ce.
Wasu suka ce Shi'a dalilin da yasa suka ƙi yin haka shine ba su yadda addinin su, mazhabar su ta zama cewa wai gwamnati waɗannan masu kashe mutane su ne suka yi mata rajista da ta zama ta halal ba.
Kamar ƙarƙashin inna lillahi su riƙa kwantar ɗinta eh.
Don haka sai suka ƙi haɗa kuɗin. Wasu kuma suka ce ai sakamakon su Shi'a Umawiyawa suka yi ta kashe su, Abbasiyawa suka zo suka yi kisa su ma na fitar hankali, suka yi ta kisa, ta ya zamanto a ɓoye ma suke, a ɓoye suke ma littattafansu.
Inna lillahi, suka yi ta kwamtsas inna lillahi. An maida su gehe kenan.
Akwai malaman da aka rubda su, aka halaka su, aka kashe su, aka rubdo musu da littattafai a kansu.
Inna lillahi ya Allah.
Saboda me? Kawai su mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne.
Ba a so a ji sautinsu.
Ba a so a ji sautin iyalan manzon Allah, kamar yadda su kansu iyalan ba su tsira ba, ballantana mabiyansu.
Inna lillahi. Malaysia.
Amma albishirinku, lokaci yayi.
Akramakallah. To na mana.
Shi yasa kada mutum ya shi yasa ni kullum ina da mu'araza da yawa, kuma ba wai mu'araza ba, da yawa masu cewa ai shi an ci ba za ka yi ba daman sai an zub da jininka.
Akramakallah. Sai an zub da jini.
Na'am, azzalimai kullum burinsu su zub da jinin, su zub da jini.
In dai kana kan eh.
Na'am, ana zubar da jini, amma kamar maganar wani ayatullah ne yake cewa wa alamu anna al-Husaina lan yuqtala marratayn wa anna Zainab lan tusba marratayn wa anna Abul Fadl lan tuqta aydayhi marratayn.
Na'am malam. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allah. Allahu akbar.
Ka gani cewa ku sani ba za a ƙara kashe Husaini na karo na biyu ba, ba za a ƙara riba ce Zainab karo na biyu ba, ba za a ƙara sare hannun Abul Fadl Abbas karo na biyu ba.
Na'am malam. Allahu akbar. Allah.
Ma'ana kada ka ɗauka cewa wai dan kai za ka zama Shi'a za ka riƙe maza ba iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka kai labari ba sai an ƙarar da kai. A'a, wannan ƙarni ne na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma kun ga alama shekara 1000 an rufe wannan al'amari, amma yanzu ina ne saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai isa ba.
Allahu akbar. Alaihi. Akan ba aikin kun. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa akan.
An kaga mutum bai karɓa ba, sai dai ko bai tsaya ya kalla ba ya saurara, ko kuma ya saurara ya ƙi karɓa, amma saƙon yana zuwa.
Allahu kenan ba wata hujja gobe da zai faɗi.
Haka ne ko? Yawwa, yawwa. Don haka ba za a ƙara kashe Imamu Husaini ba, ba za a ƙara riba ce sai da Zainab ba, ba kuma za a ƙara sare hannayen Abul Fadl Abbas ba.
Na'am. Allahu akbar. Allah Abbas Allah.
Saboda haka abishiru insha Allahu ta'ala, aballahu illa an yuzhira dinahu.
Akan makalla.
Allah ya ce sai ko addinin nan shine zai yi galaba akan kowane addini.
Na'am, illa an muniru gabata mana. To.
Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan. Na mu jarabawa ko ma me kake, ka je ka tambayi kowane mutum a duniya wani abu ne, wani abu ne ake a duniya ba jaraba.
‘Yan tawaye ma a makalla.
Ka je ka tambayi dan fim din wasan Hausa.
Haka yake tafiyar da komi.
Ana hira da wani yake cewa ya shiga, an kama shi, ya shiga kurkuku, ya shiga sai ci da me da fim din wasan Hausa, saboda yana fim.
Ga ɗan kare haƙƙin bil'adam.
Wani dan kare haƙƙin bil'adama ne, shi so nawa aka kama shi, wani dan rajin kaza abin duniya kawai, wani dan gani kashenin siyasa ne, dan kishin siyasa ne, amma so nawa aka kama shi, so nawa aka daure shi, ko ba haka ba?
Akar makalla. Ɗan daga ‘yan shigen ƙasa. Akar makalla. Ƙwarai sosai.
So da haka ɗabi'a ce ta duniya cewa ko menene ba a samunsa cikin sauƙi.
To. Allahu akbar. To balantana addini.
Yawwa, na'am, insha Allah ta'ala. Ala ayi halin, kaji Malam Abdullahi khulasa ta cewa to tun daga wannan a cikin ƙarni kenan, bayan kusan bayan ƙarni na huɗu, abin ya zafafa a irin wajen ƙarni na takwas, shekara 800 bayan tafiya annabi, aka zafafa masu mulki hakan da ya musu daɗi shikenan.
Haka. To dangane da asalin ƙirƙiro mazhabu guda huɗu. Sallallahu alaihi wasallam. To. Na'am.
In dai ba ɗaya daga cikin mazhabobin nan guda huɗu kake bi ba, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya, to fa kai ba musulmi ba ne, ba za a baka wani mukami a gwamnatance da sunan addini ba. Haka aka ringa rayuwa.
Haka aka ringa rayuwa.
A danna wasu.
Yawwa, shine sai zama na ambatan ba ka ji, in ka ji an faɗi wata mazhaba to wala Allah su kanta za a yi. Alhalin waɗannan malaman mazhabobin guda huɗu, shin su suka zo suka ce mun kafa mazhaba?
Inna lillahi.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, in su suka zo suka ce Allah ya aiko su ko annabi ya aiko su, wa ya ba su certificate ɗin su zo su kafa su ce su mazhaba kaza suke? Ba a da wani dalili, kawai lissafe lissafen wasu ne suka ce wajibi ka bi kaza, an yi ijma'i yanzu mazhabobi huɗu, ba wani ijma'i, ba aya, ba ruwaya.
Inna lillahi
Shi yasa kaga ai aqidar su Ibnu Taymiyya ma suka ce su ba su yarda da wannan kayyade mazhabobin a guda huɗu ba.
Akar maka. To haura katanga akar makalla, na'am.
Ko ba haka ba ne? Ka gane su Ibnu Qayyim suke ta kafa da suka ce in ka ce sai an kayyade mazhaba guda huɗu, yanzu wani ba zai bi sai ya zo yayi ijtihadi ba, ka ce kenan duniya za ta wofinta daga hujjar Allah.
Kenan duk lokacin da sabon wani abu ya zo, in ba malamai masu fatawa.
Yawwa, yawwa, to Malam Abdullahi, na zo kan nukudan magana ta. Abu na farko, ta yaya za mu yi san hukunce hukuncen shari'a? Abu na farko shine ka zama mujtahidi. Shi ku zama mujtahidi ɗin nan yana nufin rayuwa, yana nufin za ka taso ka yi karatun nan, duk abin da ake karantawa a kai an zama mujtahidi sai ka karance su.
Akar To akar makalla.
Wannan yana nuna rayuwarka za ta zama addini, karatun addini.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Wannan ba zan shigo magana ya ake ijtihadi ya kaza ba.
Wani irin karatun da za a yi, fannoni,
Don haka wannan ya ƙara kare makaranta ta Ahlul Baiti.
kamar wasu fannoni ne za a yi kenan.
Ba abu ne mai sauƙi ba yanzu ka zo kai da ka ce kai mujtahidi ne. Me ake nufi da mujtahidi? Shine mutumin da ya karatu, ya sha karatun, ya tumbatsa, ya kai ƙololuwa ta yadda zai iya fitar da hukuncin shari'a daga Alƙur'ani ko daga sunna.
Akramakallah. To. Akramakallah, idan aka ce aka yi karatu sai wani ya ɗauka
Yawwa, karatun nan ya ake ba irin yadda kawai ka je ka ɗan iya larabci ba sai ka je ka ɗau littafi ka karanto riwaya, ko ka ɗora rawani ko ka ɗora rawani, kai malamin kanka ne.
Akramakallah. Na'am malam.
A'a, a duniyar Shi'a mutum baya zuwa ya zauna a ɗakinsa ya zama mujtahidi.
Akramakallah. To.
A duniyar Shi'a mutum baya zuwa labirare kawai ya zauna ya zama mujtahidi.
To kaji.
A duniyar Shi'a mutum baya kaset baya mai da mutum mujtahidi.
To.
A duniyar Shi'a ana zuwa gaban malamai ne, a yi ta karatun, a yi ta karatun, a yi ta karatun, a tsallake duk marhalolin da ake tsallakewa na karatu, har da kansu mujtahidan wani lokacin su ce wane ɗin nan namu, ɗalibin nan namu ya zama mujtahidi.
Akram. Na'am malam. Malam, in aka ce a yi ta karatu, kamar wani sai ya ɗauka fanni guda ne ake ko akwai to na'am, ko zai yi a ɗan faɗa mana suna.
Ka fahimce ni ko? Fannoni ne, fannoni ne daban-daban. Ka gani, fannoni ne daban-daban, Malam Abdullahi.
Akramakallah.
Akwai abin da ya shafi sanin luga ta larabci da abubuwan da larabcin aka ce luga ta larabci, kaga shi ma abu ne a dunkule.
Ɗaya kenan. To.
Kana akwai nahawu a ciki, akwai sarfu a ciki, akwai balaga a ciki, akwai adabin larabci.
Na'am malam.
Saboda kowane zamani imami a zamaninsa akwai irin adabin da ake magana, akwai irin yanzu misali kamar yanzu ne daga an ce, daga kaji an ce shugaba, sai ka ɗauka ana nufin ai shugaba wanda za a zo a gan shi shine akan gwamnati, ana nufin shugaban ƙasa ko kaza.
Wanda an jefa ƙuri'a, eh.
Amma wannan fassara ce ta yanzu. Su a wancan lokacin yaya suke amfani da wannan kalma ɗin?
Akramakallah.
Ka gani ko? To akwai abubuwa daban-daban ta abin da ya shafi ilimai na luga ta larabci.
To wannan ɗaya ke janibi ɗaya kenan.
Ka gani ko? Yauwa, wannan wani ɓangaro ne. Akwai abin da ya shafi ɓangare na hadisi.
To.
Ka gani, wannan tafsirin Qur'ani, mutum zai san tafsirin Qur'ani. Wannan na ɗauka a gurguje ne. Akwai abin da ya shafi sanin Qur'ani ɗin da sanin tafsirinsa da sanin ayoyi muhkamat da mutashabihat da waɗannan. Akwai abin da ya shafi ɓangaren hadisi shi ma, ilimin rijal da diraya ɗinsa, rijal da diraya ko duk wannan abin da zaka san waɗannan ilimi na hadisi, kaga shi kansa abu ne mai zaman kansa.
To. To.
Akwai abin da ya shafi ma'aqulat shi ma, ka tarih ma yana daga ciki.
To.
Akwai abin da ya shafi ɓangaren ma'aqulat wanda suka tafi akan falsafa ma tana ciki, fal usul, mantiq.
To.
Waɗannan abubuwan fannoni ne, Malam Abdullahi, daban-daban.
Akramakallah, za a yi tasha.
Akwai ƙari, akwai daɗe. Ba abu ne mai sauƙi ba kawai ka zo ka bayyana wai sai a ji ka wai kai yanzu wai kai yanzu wai mujtahidi ne daga cikin mujtahidan Shi'a.
To. Salamu alaikum. To na'am, gawata malam. Malam to.
Shi yasa sai ka ga mushkila irin wannan ta karatu a duniyar Shi'a tana da sauƙi.
Na'am.
Sakamakon waɗanda suka ce sun rufe ƙofar ijtihadi, kowa sai ya bayyana.
Salamu alaikum.
Shi ilimi ba a ƙaryarsa, ka ce kai mujtahidin ne mana ko?
Na'am, to akramakallah.
Ka gani ko? Saboda haka ba kawai wai mujarradin ka iya larabci shine ba, karatu ne ake tsawon rayuwa. Na'am, akwai waɗanda Allah ta'ala ya musu baiwa zuwa wasu lokuta suka yanke wasu abin nan suka kai ga ijtihadi, amma ka zama kuma marja'in da ake takalidi da kai, to shi ma ba abu ne wanda yake da sauƙi ba.
Akwai sharuɗa. To ba yau karatun ba shi ma kenan.
Yauwa. Ala ayi halin, kaji mun faɗa abu na farko, mutum ya zama mujtahidi, na biyu ya zama muhtadi, za mu tsaya akan mujtahidi ɗin nan.
To malam muna godiya sosai. To.
Na uku kuma mutum ya zama mai yin takalidi. Za mu zo a shiri na gaba da izinin Allah mu faɗi me ake nufi da takalidin nan, me ake nufi da ihtiyadi, ya ake yin takalidi, waye ya wajaba ya takalidi, da wa za a yi takalidi.
To. Insha Allah. Mhm. To.
Da izinin Allah ta'ala a shirye-shirye na gaba za mu yi bayanin waɗannan insha Allah.
Mhm. To babu laifi malam.
Na'am.
Malam muna godiya. Allah saka da alkhairi.
Babu laifi. Na'am.
To masu kallo, an sake yi mana ishara lokacin tafiya hutu ya yi nabi, amma muna fatan kafin mu dawo za ku yi shiri domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa, saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu domin jin saƙunan ku da kuka turo mana. Yanzu za mu karanta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon lokaci abin da ya ba mu. Malam, za mu fara insha Allah.
To babu laifi.
To saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah da ake kira Sadiq Umar Sokoto, yake cewa salam mai gabatarwa, dan Allah isar min da gaisuwa ga Hujjatul Islam Sheikh Ibrahim Abdallah. Sannan dan Allah ina neman malam su ƙara yi min bayani akan wannan lissafi wanda suka yi akan watannin kamariya da na shamsiyya. To muna godiya sosai. To muna tare da wani bawan Allah saman waya. Salamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan yana nisa. To malam, kun ji tambayar shi wannan bawan Allah kenan.
A ƙara masa da bayani akan na babu laifi insha Allah.
Bayani dangane da wannan lissafi na kamariya da na shamsiyya. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wannan da ake kira Ibrahim Kabiru Ibrahim Jogana. To salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Malami, barka shiga cikin wannan fili.
Salamu
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam, barka mu da wannan lokaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka mu da wannan lokaci malami.